To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Fiye da mutane 250 sun hallaka a wani hadarin jirgin soja a Algeria, shine hadarin jirgi mafi muni a ƙasar. A Afirka ta Kudu an yi addu'o'in tunawa da 'yan gwagwarmayar kawar da mulkin wariyar al'umma Winnie Madikizela Mandela. Akwai kuma rahoto kan wannan matar 'yan Afghanistan wadda aka yi ta yada hotonta a intanet yayin da take rubuta jarabawa rungume da jaririyarta. Haɗarin jirgin sama mafi muni a tarihin Algeria ya faru yau a ƙasar. Wani jirgin soja ne ya faɗo a wani yanki mai nisan kilomita 30 da Algiers, babban birnin ƙasar, jim kaɗan bayan tashinsa daga filin jirgin soja na Boufarik yau da sahi. Mutane 257 sun hallaka, galibinsu ma'aikatan soja da iyalansu. Shugaban Algeria Abdulaziz Bouteflika ya yi shelar zaman makoki na kwana 3 a ƙasar. Ga Ibrahim Mijinyawa da ƙarin bayani.
Wannan shine abin da ya saura na jirgin sojin da ya kwaso mutane fiye da 250. Jirgin ya tashi ne daga wani sansanin sojin sama kusa da babban birnin Algeria, kuma yana danganawa ne zuwa garin Beshar kusa da iyaka da Morocco. Amma jim kaɗan bayan tashin nasa sai wani abu ya janyo faɗuwarsa, sannan kuma ya tarwatse a wani fili da ke kusa.
دوي كبير يعني لما سمعنا هذا الانفجار.
Mun ji ƙara mai ƙarfi ta fashewar wani abu, sai muka tuƙo motar mu zowa nan, ni da makwabcina. Hayaƙi mai yawa ya turnuƙe a wajen, sannan muka fahimci cewa hatsarin jirgi ne.
An bayyana wannan mummunan haɗarin jirgin a matsayin bala'in da ya shafi haɗarin jirgin sama mafi muni da aka gani a Algeria. Ma'aikatan cikin jirgin su 10 na cikin waɗanda suka mutu. Mafi yawancin fasinjojin jirgin 247 sojoji ne. Amma ma'aikatar tsaro ta Algeria ta ce wasu daga cikin sojojin na tafiyar ne tare da iyalansu. Babu dai rahotannin da ke cewa an sami waɗanda suka tsira. Wani jami'i daga jam'iyya mai mulki a Algeria ya ce mambobi 26 na ƙungiyar da ke fafutukar samun 'yancin yankin yammacin Sahara da ke samun goyon bayan Algeria na cikin jirgin sojojin. Babban hafsan sojin ƙasa na Algeria ya ba da umarnin gudanar da bincike nan take. Mai ya janyo faɗuwar wannan jirgin sojin bayan tashinsa ke da wuya.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasun a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yau kuma jama'a Afirka ta Kudu ta taru don tunawa da uwa al'umma. A ranar Asabar ce za a yi wa Winnie Madikizela Mandela jana'iza ta ƙasa. To amma a yau an gudanar da addu'o'i a filin wasan Orlando da ke Soweto bayan an kwashe mako guda ana girmama 'yan gwagwarmayar kawo ƙarshen mulkin wariyar al'umma a faɗin Afirka ta Kudun. Ga dai rahoton Alhaji Joru Kulbali.
Taron addu'o'i daidai da matsayinta na uwar ƙasa. Ɗaruruwan jama'a ne suka hallara a filin wasan Orlando da ke Soweto domin tunawa da matar da 'yan Afirka ta Kudu da dama ke kira Mama Winnie. Jikanta Bambanta Mandela ya soki lamirin waɗanda ya ce suna nema su ɓata mata suna.
Wajibi ne ku mutunta wannan mata da ta kafa tarihi, maimakon ku riƙa nuna halayya irin ta yara masu butulci.
Jama'a da dama na kallanta a matsayin jaruma, wadda ta yaƙi mulkin wariyar launin fata ƙa'in da na'in.
Malibongwe!
Rita Anzana, wadda ta yi zaman kurkuku tare da Mama Winnie, ta ce mace ce da ta sadaukar da rayuwarta domin 'yantar da 'yan Afirka ta Kudu baƙar fata. A wasu lokutan an bayyana ta da cewa mace ce mai janyo kace na ce, wadda kuma ta yi kiran da a tada zaune tsaye. Sai dai magoya bayanta sun ce sharri ne daga masu mulkin wariyar launin fata.
Ta tabbatar cewa mun fahimci matsayin mata, musamman ma a game da batun ci gabansu da kuma yadda matan Afirka ta Kudu za su tashi tsaye su haɗa kansu.
Winnie mace ce mai ƙarfin faɗa a ji, har yanzu na yi amanna cewa tarayyar da ta yi da Nelson Mandela mai ƙarfi ce, kuma masu mulkin wariyar launin fata sun san cewa ba za su iya da su ba.
Winnie dai bata taɓa jin tsoron faɗin abin da ke zuciyarta ba. A 2007 har ma ta soki lamirin jam'iyyar ANC mai mulki.
The country is in crisis and
Wannan ƙasar na fama da rikici, kuma ban taɓa tunanin zan ga wannan lokaci ba, inda ƙasata ta zama mara martaba a duniya.
Har yanzu dai Afirka ta Kudu bata zama irin ƙasar da Winnie Mandela ta yi tunanin gani ba, ko da yake an samu gagarumin sauyi daga lokacin da take ƙarama. Akwai ƙalubale da dama a gaban Afirka ta Kudu, amma matasan ƙasar ne za su shawo kansu.
To bari kuma mu duba wasu labaran duniyar. Shugaban Amurka Donald Trump ya gargaɗi Rasha da cewa yana gab da ɗaukan matakin soja a kan Siriya. A wani saƙon Twitter, Mr. Trump ya ce makamai masu linzami suna nan tahe. Amurka, Birtaniya da Faransa sun amince su yi aiki tare, kuma ana jin suna shirin kai hari a matsayin martani ga hari da makami mai guba da ake zargin gwamnatin Siriya da kaiwa a ƙarshen makon jiya. Shugaba Trump ɗin ya ɗage haramcin zuwa ƙasar da gwamnatinsa ta yi wa 'yan ƙasar Chadi kimanin watanni 6 kenan, wanda ya janyo takaddama. In ji wata sanarwa daga fadar White House, Chadin ta inganta samar da bayanai akan mutanen da ake zargin 'yan ta'adda ne, kuma ta ɗauki matakan kare fasfon ƙasar daga masu yin jabinsa. A Jamhuriyar Tsakiyar Afirka, masu zanga-zanga a husace sun ajiye gawakin mutanen da aka kashe a tashin hankali na baya-bayan nan a gaban ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya a Bangi. Sojojin kiyaye zaman lahiyar majalisar na ta kai ruwa rana da ƙungiyoyin ɓata gari a babban birnin ƙasar a wani yunƙuri na kwance ɗamararsu. A kafofin sada zumunta ana ta kallon hoton wata mata 'ya Afghanistan yayin da take ɗaukar jarabawar shiga sakandare riƙe da jaririyarta. Kamar dai miliyoyin mata a sassa da dama na duniya, Yahanta Ahmadi mai shekara 25 tana fatan ci gaba da karatu. Duk da cewa tana da ƙananan yara uku, ta yi tahiyar awa 9 zuwa wurin jarabawar. Kare rahoton Raliya Zubairu.
Jikina ya yi zafi, sannan na yi ta zabga gumi. Saboda haka sai na zauna ƙarƙashin inuwar wata kujera, ta yadda rana ba za ta damu jaririyata sosai ba.
Jahantab Ahmadi ta yi tafiyar sa'o'i 7 domin ta rubuta jarabawar shiga jami'a. Wani malami ne ya ɗauki hotunanta, sannan ya wallafa su a shafukan sada zumunta da muhawara.
Na ji tsoron cewa 'yan gidanmu za su ji haushin ganin hotona a shafukan sada zumunta da muhawara. Na rinka amsa tambayoyin jarabawar yayin da nake shayar da 'yata. Jaririyar ta yi kuka sosai, kuma na damu cewar malaman za su kasa haƙuri da kukanta su kuma kore ni saboda ina damun wasu ɗalibai.
A yanzu dai an ɗauke ta a fitacciyar jami'ar Kabul domin ta karanci fannin tattalin arziki. Bayan da hotunan nata suka karaɗe duniya, wata 'yar siyasa ta yi tayin biya mata kuɗin makaranta. Sannan kuma shi ma mataimakin shugaban ƙasar Afghanistan ya yi tayin sama mata gidan da za ta zauna kyauta har tsawon shekara guda.
Burina shine na yi wa matan da ke ƙauyen mu aiki idan na kammala karatu. An bar mata a baya a garinmu. Mata a Kabul za su iya fita, sannan suna da aiki tukuru. Amma ina tausayawa matan da ke yankinmu saboda an hana su yin karatu da kuma samun ilimi.
To Allah taimaka. A ɓangaren wasanni kuma, kwana na bakwai kenan da soma gasar Commonwealth. Amantle Montsho 'yan Botswana ta sami lambar zinariya ta biyu a wannan karan a gudun mita 400. A gudun tsallake dogon shinge na mata na mita 3000 kuma, Aisha Prot 'yar Jamaica ita ce ta ɗauki zinari. Sai kuma tsalle na tuma ɗaya ɓangaren maza, inda Afirka ta Kudu ta zo ta ɗaya da ta uku. Ta a wani gefen kuma, jami'an kula da iyakokin Australia na neman wasu 'yan wasa takwas 'yan Kamaru waɗanda suka yi sama ko ƙasa a gasar ta Commonwealth. Sun haɗa da masu ɗaga nauyi uku da 'yan damben boxing biyar. Tun daga Lahadi suka suma sulalewa daga makwancinsu. Ana ganin cewa ba su da niyyar komawa ƙasarsu Kamaru. To a ƙwallon ƙafa kuma, ana zagayen kwata finals karawa ta biyu a gasar Champions League ta Turai. Yanzu haka Real Madrid na fafatawa da Juventus, yayin da kuma Sevilla ke karawa da Bayern Munich. A halin da ake ciki, ba wanda ya ci ƙwallo tsakanin Bayern Munich da Sevilla. Real Madrid ma bata ci ƙwallo ba, amma Juventus ta ci ƙwallaye uku. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet, wato bbc.com/hausa. Amma yanzu Aishatu Musa ke cewa sai an ku daga nan London.